To masha Allah, masu sauraro, kuna kasancewa da wannan shiri kenan a daidai wannan lokaci, kuma mun shigo ɓangaren tattaunawa da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri. Mun ji yadda wannan bawan Allah ya gangaro ya ce akwai abokinsa wanda ba shi da lafiya. Ya ce kuma akwai wato shugaban ƙaramar hukuma na wannan gari yana ɗaukar nauyin duka masu irin waɗannan rashin lafiya daban-daban. Ya ce a lokacin da ake so a ɗauke su a kai su asibitocin wani gari domin a samar masu lafiya, sai ya kasance shi wannan mara lafiya wanda yake fama da cutar sikila. Ya ce shi fa wannan bawan Allah yake so ya je ya raka shi wannan gari. Ya ce shi mahaifinsa ya ta ƙoƙari na cewar ta ya za a yi mutumin da shi ma yake da matsala a ce zai raka mara lafiya. Ya ce a ƙarshe dai mahaifiyarsa ta ce to ya kamata fa ya gane cewar idan fa ya hana wannan bawan Allah fa akwai matsala. Ya ce haka lokaci ya zo aka ɗauke su aka kai su wannan gari, wanda kuma ya ce dai har suka je wajen so nawa dai bai taɓa kasancewa da wannan matsala da yake taso masa ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na huɗu kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyar. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda a nan ma dai muna masu baku haƙuri duba da canjin murya da ake ji a cikin wannan shiri. Saboda shi wannan mai labari dai ya buƙaci cewar yana so mu ɗan canja muryarsa. Don haka kuma mun canja, wanda hakan ni ma ya biyo ta kaina, domin dai canja muryarsa shi kaɗai ba tare da na canja muryata ba zai yi wahala. Don haka sai a yi mana afuwa. Za mu ɗora da jin labarin wannan bawan Allah tare da ni Mu'az Musa Ibrahim.
To barkanka da shigowa cikin wannan labari a karo na biyar.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya.
To da fatan dai ya jiki.
To alhamdulillah.
Na san mai sauraro zai ce me yasa nake maka ya jiki. Kusan wancan matsala ta wancan maganar ƙugunsa na rashin gyaruwa har anan ma da muke ɗauka ɗin ya ci gaba da ɗan bashi matsala, domin wani lokacin dole sai ana yi ana hutawa ya tashi ya miƙe. Allah dai ya bamu lafiya baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Mun tsaya a gurin da ka ce fa ka zama kai ma mai renon mara lafiya, duk da kai ma kana buƙatar lafiyar.
Haka ne. Dan shi wanda ake wakilta a matsayin jagoran tafiyan mutanen, to shi kuma tamu ta zo ɗaya da shi.
Haka.
Yana irin tallafa min da kuma taimaka min. Baya irin matsa min kamar za ka ga wasu Wasu an wakilta su abu suna irin tsangwaman mutane haka, to baya yi min.
Kaman kyara da sauransu. Haka.
To an muka saba da shi, mun dawo haka irin kujera ɗaya muke zama da shi. Muna hira haka dai har a zo gida.
Wato a cikin motan kenan.
Haka. To irin kuɗaɗen da ake bayarwa a ba marasa lafiya na abinci, to shi har ƙara mana yake da ni da wannan bawan Allah a cikin nashi. Abin ma da bamu da shi yana siyo mana.
Allah sarki.
To wani lokacin aikin da za a yi wa bawan Allah nan ana buƙatar aiki da sassafe ne. To kaga ba zai yiwu ba daga wannan garin da muke tasowa mu zo nan, tunda za a iya wajen ɗaukan awa 3, duk da fa motar fa Hilux ce, kuma wani lokacin ana ba mu irin homa ɗin nan. Suna gudu sosai, to amma ba zai yiwu mu zo ba kafin time ɗin saboda nisan gurin.
Haka.
To sai aka nemi irin wanda suke da wannan uzurin na sassafe, aka tambaye su, to wanda yake da ɗan uwa ko wani dangi a wannan garin kenan.
A wannan gari da ake zuwa neman magani.
Ne shi in yana da wani gurin da zai je ya kwana da sassafe sai ya fito ya zo ya kama layi saboda don a samu sauƙi, to sai a yi haka. Yana ce a ɓangare na ni dai ban da kowa.
Kai kenan.
Tunda ban ma san kowa ba, hasali hanyar garin ma ba da wani dalili ba ban san ta ba. To ya ce shi akwai mamarsa a wata unguwa gabar da wannan asibitin kenan. Sai aka ce to shikenan za ku gane gidan? Ya ce a'a ba zai gane ba, amma yana da lamban wayan yaranta. Ka gane? To shikenan sai ya ce to shikenan, shi kuma ba shi da waya. Shi wannan mara Ni ne da nake da waya.
Shi bai da waya. To ya haddace lambar wayar?
Ya haddace ta. Sai aka karɓi waya na, sai aka sa wannan lamba. To lokacin ba ma kati, sai wannan shi jagoran tafiyan sai ya je siyo kati da kansa ya kawo ya sa a waya na. Ya karɓi lambar waya ya sa a cikin waya, sai aka doka kira waya sai ta shiga aka ɗaga. Sai aka ba shi wannan mutumin mara lafiya tunda yana iya magana. Duk cutar ba ta rashin magana ba ce. Sai yi magana ya ce wane ne daga wuri kaza.
Ya ka ce to shikenan, ya aka ciki, ya jikin naka, duk da sun san baya da lafiyan da.
Kuma sun san watakila ana zuwa ma neman magani.
Sun ma sani. To sai musu bayani, ya ce to akwai aikin da ake buƙata, an ce ana so a zo a da sassafe. Ya ce to shikenan, ku zo ku kwana. Za ku gane gurin? Aka ce eh za mu, amma a mana kwatanci. Muka kama hanya kai mu wannan anguwar, aka sauke mu. Sai muka kira waya, sai ɗan ya fito ya zo ya tafi da mu. Ya kai mu gidan wannan. Muka je ma, muna zuwa aka dafa mana ruwan zafi, aka ce kowa je ya wanka.
Kuka je kuka yi wanka.
Muka je muka yi wanka, aka mana abinci muka ci. Shikenan, tun da dama an gaji, shikenan an dan yi hira haka a yi bacci. Muna bacci da sassafe matar ba maman nan tashi ta tashi ta kuma jona ruwa da asuba, ta dafa mana ruwa, ta zuzzuba mana abin da ake ce kowa je ya yi wanka. Ta zo ta haɗa mana ci muka sha. Sassafe ku ta sa ɗanta a mashin ya ɗauko mu.
Ya kai ku wajen wannan asibiti.
Ya kai mu asibiti. Ya je ya kai mu, ya nuna mana gurin da za mu je, muka je muka kama layi. Muka karɓi kati, aka zo muka ga likita. To su fa kafin su zo mu har mun gama abin da za mu yi a wannan asibiti.
Kafin su zo ma.
Kafin su zo garin ma mun ma gama. Suka zo suka kawo wanda za su kawo, ya neme mu, muka mai bayanin mun gama ganin komai. Ya ce to shi kenan, gobe ba aikin kwana ba ne, ba na sassafe ba ne, za mu tafi da ku gida. Muka ce to shi kenan, muka ci gaba da zama a wannan asibiti. To ana haka, in dai na kwana ne za su tafi su ban mu a nan.
Sai ku je gida wancan gida ku kwana.
Har ma muka gane zuwa unguwan ma. To irin mun gama da wuri ma, tun da tsakanin asibitin da gidan nisa ne ba sosai ba. To kuma tunda muna so mu ɗan ga gari, sai mu biyo titi. Muna tafiya muna hiran mu a haka, ya ce zai iya, na ce to shikenan mu je. Muna zuwa muna haka haka yi muka yi wajen wata sama da 2 muna wannan zirga zirga.
Wajen neman magani.
Wajen neman wannan magani. To ana haka kuma harka ta siyasa yi wannan mutumi har zo bai ci ba kuma yake nan ya faɗi, kuma sai ta ɓarɓare.
Sai ya kasance wannan rashin wannan neman lafiya abu ya gagara.
Sai wannan abu ya lalace kuma ba a ci gaba da zuwa ba. To ana haka ana haka, kwatsam sai wannan bawan Allah da nake gaya maka yana zuwa wannan gari nema. Sai na ce masa zan na bi shi, ya ce to. To shi a tunaninsa ji yake irin wasa nake yi. To ni kuma serious, da gaske fa nake. Da gasken gaske nake matuƙa ina so in bi shi. To ana haka da ya fa fahimci da gaske nake, sai ya tashi. Shi da duk lokacin da ya zo zai tafi sai ya shigo ya wa mahaifiyar musallama, ya mata alkhairi haka. To da ya tashi ya ga da gaske nake, sai ya tafiyarsa ba tare da ya shigo ya mata sallama ba, ban sani ba. Ya zagaye tafiyarsa. Da ya tafiyarsa kwana ɗaya ban ga wani ba, kwana biyu ban ga wani ba. Na ji lai shiru yawa, sai na shiga gidansu tun da maƙotanmu ne. Na ce tambayan mahaifiyarsa ce wane ko fa ce? Tab, ai wane ko kwanan shi biyu da tafiya. Na ɗora hannuna a kakamin zan dindima ihu. Na ce ya za a yi min haka bayan na ce za mu tafi shine ya tafi ya banni. Ai ko na dawo na gida in gaya maka wani abu sai ne mu tashi.
To.
Na dinga birgima a cikin gida, ga ni fa kuma na fara girma. Na ma girma kai zan ce. Shikenan sai na zo na kama kuka. Baban mu ta rarrashi ta ba da baki, na ce ai fa nan duniya sai fa na je wannan garin.
Sai ka je wannan garin.
Kuma fa kar ka manta hanyar garin nan ma ban san inda take ba. Dan da garin da muke zuwa
Eh, to amma ba shi ba ne garin da kuka je neman lafiya?
Ina.
Wani garin ne daban.
Wani gari ne mai nisan ma gaskiya, ya linka wannan garin da muke zuwa sau biyu ko fin ma haka. Ai fa na ce Allah bara fa sai na je ne. Aka ce to ai baka san hanyar gari ba, wa kake da shi da zani? Sai na je ne, na ce wa mahaifiyarmu. Ba su sani ba, na kinkimi wannan keke, na ɗau takardarsa na tafi gurin mai sayar da keke, na je na sayar da keke.
Ka je ka sai da keke.
Na sayar da keke na dawo. Shikenan da na dawo washe gari suka ga ina ta haɗa kaya. Na samu ina da jaka haka, na haɗa kaya na ranka ta kaf, na ɗebi duk abin da na san ina da buƙata. Na ce to ni fa gobe tafiya.
Tafiya matafiyi.
Mahaifiyata ta gama ta kama kuka. Na ce aiki haƙuri ki mun addu'a.
Ka ce mata.
Kawai abin da na ce.
Kai a lokacin kana hayyacinka.
Ni normal nake ji na. Saboda farin ciki nake zan tafi. Zan kuma tafi wannan garin da nake son zama a wannan garin. To amma ba shi ba ne.
To kai idan ka je ya za ka yi ka nemi wannan shi wannan bawan Allah?
To a A nan gwaramar duk wannan bata zo min ba.
Ko duk baka yi wannan tunani ba?
Kawai ni lissafi na kawai in je ni garin na bashi kamar da wani sauƙi ne. To sai na tafi.
Shi mahaifinka me ya ce maka?
To
Tunda ka ce mahaifiyarka ita kuka take ta yi.
Ya ma rasa me zai ci. Wallahi bai ce mun komai.
Kai kuma ga rigima.
Ta gaske mako kuma a wannan lokacin kuma an zama tattala na aiki saboda gudun kar abu wani abu ya faru irin na da guduwar wannan.
Kawai shi kenan suka sadaka suka ce min kawai shi kenan Allah ya kiyaye. To yanzu ka ga wancan garin da kake son zuwa, a fa wuni ɗaya ba fa za ka iya zuwa ba.
Suka ce maka?
Eh, kaga daga nan garin kafin ka je wancan garin da kuke zuwa asibiti kuma ka ɗau hanya zuwa wancan garin, tafiya ce fa mai tsananin gaske, ba za ma ka iya zuwa a ranar ba. In ce to yanzu abin da zai faru, na wannan gidan da muke zuwa mun je asibiti mu kwana. Na ce to tun da lambar wayanta a wayana zan kirawo ta in ce mata zan zo zan yi tafiya. Zan zo in kwana a nan da sassafe sai in tafi. Ta ce to shikenan za Eh, na kirawo ta.
ka kira ta?
Ta ce za ka gane wurin? Na ce zan gane. Ina zuwa na kinkimi jaka na tafi.
Matafi.
Matafi na gaske ma kuwa. Mahaifiyata ta ɗauko ɗan abin da take da shi ta bani, shi ma ya bani. Aka yi ma addu'a Allah ya tsare, aka raka ni tasha.
Har ma da rakiya?
Har da rakiya.
To su duk wa'innan ƙannin naka a lokacin tunda sun ɗan waye sun gama primary school?
Dukka suna na a cikin aji shida, ɗaya na shida, ɗaya na huɗu.
To ba sa iya ɗan duk da ƙanninka ne su ce maka ga abin da ya kamata ka yi?
Ina, irin wata iriyar ɗabi'a ce da irin yaranmu da mu kuma ɗin gaba ɗaya ba a irin wannan zama, irin wannan Babu wannan shakuwa dai ta irin can can haka dai baya baya dai.
shakuwa.
Don wani ba bai san me yake faruwa ba da wani ɗan shi gashi nan dai ba dai faɗa amma dai kawai dai shi.
To kowa yana harkarsa.
Don ko abinci ba ma ci tare.
Kowa da nasa.
Kowa da kwanansa. Kowa don kuma kwano na na musamman ne.
Kwananka.
Duk ranar da wani Duk ranar da wani ya ɗauki wannan kwanon akwai rigima.
Kwano mai tsafta kenan.
Kafin ma yanzu za ta sanar da cewa to wallahi ku aje wannan kwanon. Ku ja ma abin magana. Shikenan aka raka ni tasha, aka je aka sa min jakata a mota. Irin mota a lokacin irin Peugeot ce irin ta da, ba irin ta yanzu. Da yanzu ba ma Peugeot ai. Da irin J5.
Wato motar hayar dai.
Da hayi su uku.
Ka shiga gidan gaba ka shiga ko?
Ai ban samu gaba a lokacin. Na dai samu kujerar baya Peugeot a lokacin kuma irin kashi ukun nan, wannan kuɗin ta daban, wannan kuɗin ta daban. To ni irin gani zan tafi babban gari sai na shiga fa mai tsada.
Mai tsadar ka shiga. To a lokacin kuɗin keken nawa ka siya? A baya can nawa ka siya kuma nawa ka siya?
Ya saye shi 7,000, na sayar da shi 5,000.
Ka faɗi 2,000.
Saboda kyan da yake da shi. Ai ya fi wajen shekara 2 fa a hannuna a lokacin.
Kuma aka siya 2,000.
5,000.
Ai 5,000.
Aka sayar da shi. To a lokacin shi kuma kuɗin mota an ban manta ba ko 300 ne ko huɗu ne.
Kuɗin ma har zuwa wannan gari da zaka je na matakin farko.
Shi mai tsadan ma kenan motar. Kenan na ita ce wacce ba ta tsayawa kawai da wannan garin da ta ɗauko shi.
Ba tsayawa.
Ba tsayawa. Kenan na hau kujeran baya na zauna. Aka hau hanya muka tafi. Yau zan tafi wannan garin ni ni kaɗai kenan. Na je aka kai ni yamma ta yi, na nemi ɗan acaɓa. Aka ce in gaya mai unguwar, na gaya mai, to na ɗan fara gane gurin. To amma fa duk da haka da aka zo aka shiga wasu gurare in me hakan nan.
Wurare masu shiga da fita.
Me haka ka gane ai.
Eh, wato me kaman wajen runabout kenan.
Shi to shi kenan sai kawai kaina sai ɗan juyi. Sai na kasa gabas yake ko yamma yake. To ni dai ban mai magana.
Amma baka san sunan unguwar ba?
A na sani, ban manta sunan unguwa ba. Na tuna na kaina na riƙe. Kawai dai wurin ne na ga kaman ba daidai ba.
To.
Kenan ya kai ni ya sauke ni, sai na ga duk kaman ba gurin ba. To amma tunda da waya sai na kirawo. Ina tsaye sai gashi. Ya zo ya ɗau jakana muka tafi cikin gida. Ya kai ni ta karɓe ni hannu biyu kamar irin ɗan uwansa haka.
Haka. Tunda ta san ka da ɗan uwanta.
Ta sani da ɗanta ma ke. Kenan ta bani abinci nan da nan cikin karramawa, ba zan manta da wannan karramawa ba kan har ga Allah. Aka kawo min na ci abinci na sha ruwa, aka ce ka je ka yi wanka. Aka haɗa ruwan zafi na je na yi wanka, na dawo na zauna aka yi sallar isha, don da dama ban yi magariba, magariba ta yi. In yi magariba aka kira isha na yi. Na dawo aka bani abincin dare na ci. An ɗan yi hira kaɗan, ta tambaye ni ko ina za ni, na gaya mata.
Cewa gari kaza za ka je.
Kaza za ni, amma ban gaya mata ba wancan ya tafi ya bar ni fa, don kar ta hana ni ma. Shikenan washe gari na kwana aka bani guri mai kyau na yi bacci sosai. Da asusuba again kamar yadda ta yi mana a wancan lokacin, ta dafa ruwan zafi ta kai ban ɗaki ta ce in je in yi wanka. Na je na yi wanka na fito na zo na shirya na karya. Again ɗanta ya ɗauke ni a mashin ya ɗau jakana ya ɗauke ni muka yi sallama har ta bani ɗan abin irin guzuri haka. Na kama hanya ya kai ni. Da ya kai ni bai tsaya ni ko ina ba sai da ya kai ni irin can irin gurin da ake lodi waje-wajen gari haka.
Gurin kamar a yi sauri. To wallahi lokacin, Malam Ma'azu, farko farkon shigowa irin gwab ɗin nan ce. Dan farin shigowanta ne, dan ma ba ko ina za ka ganta, jifa jifa haka za ka ganta.
Haka.
A lokacin kuɗin mota 1,800 ne.
Ka biya.
Na biya. Na ba da 2,000 aka ban canji na.
Mai kyau.
Mai kyau ma kuwa.
Tunda kai ka ce fa sai ka zaɓa.
Ai lokacin lafiyayya ce mota kuwa. Kenan na hau aka sai ni ne na farko.
Kai ne a gidan gaba.
Gidan gaba kwa.
Eh, ai dama na san zaka so gidan gaba.
Yau ina so in ga duniya. To shikenan kuma gurin motan dama ba a sa mutane da yawa, baya mutum uku. Tun da kaga kujerar ta ɗaya sai gaba ne. Uku nan ɗaya ga mutum huɗu.
Haka.
Sai direba. Shikenan mota ta cika, sai na ga ana irin siyayya haka. Sai na je na siyo irin cincin da lemu, sai na zo na riƙe. Ni ba ɗauki in cin ba ne ba ma, kawai dai dan na ga ana yi ne sai na siyo. Amma kafin nan na loda wa wayata kuɗi na kirki.
Saboda kar in ma ka je wajen kira.
Kenan muka tafi, direba ya hau hanya. Ana ta tafiya, ana ta tafiya. To kar ka manta fa wannan gurin da na gurɗe ɗin nan fa yana fa ciwo. To wannan zaman da na yi na motar nan, kasancewar na daɗe ban yi tafiya makamancin irin wannan ba, to sai wurin yake min irin ciwo sosai. Sai direba ya fahimci ina In yi haka, In yi haka, in dai ga ni.
Daɗewar zama da kai. Kana ta karkata. Kamar yadda nake ganin kana yi a yanzu.
Sai ya fahimci cewar na gaji, yake ce mun, "Yaro, ka gaji ne?" To direban gaskiya irin zai ɗan shekara 40 a wannan lokacin. Ya ce, "Yaro, ka gaji?" Na ce, "Wallahi na gaji da zaman nan." Wai ba a kusan zuwa ba.
Ka ce masa.
Sai ya ce ni, "Ayya, to ai ba a je wannan garin na farko ma, barantana na biyu, ko barantana a doshi shi ainihin garin ma kenan." Na ce, "Subhanallahi. Irin wannan tafiya haka, duk wannan gudun da kake kuma?" Na ce gudu ne irin na wuce sa'a fa a lokacin. Tunda hanya ga ta nan da girmanta.
Kuma ba motoci sosai
Da akwai, da akwai. Kawai kowa gudu yake na fitar hankali. Shikenan su kuma wannan wai duk sun yi bacci, sun yi haka da kansu.
Kai kuma ka kasa baccin.
Ina ba.
Tunaninka kawai a je gari.
Kawai ina ta ganin garuruwa inda ban gane ba, ina tambayar sa. Shikenan sai ya ce min ai ba a je wannan garin na farko ba, balle ma a je wancan, balle kuma a nemi shi ainihin garin ma kenan. Ya ce to, aka ji wannan gari, shi ya fahimci kamar ban sani ba, ya ce min, "Kaga wannan sunan shi wannan gari kaza." Na ce, "Au, dama nan ne gari kaza haka?" Na gani muka wuce. Muka ɗau hanyar ɗaya gari na biyu kenan. Ba fa wai su ne garuruwa kawai, su ne manyan gari dai a hanya.
Akan hanya ɗin.
Yawwa, akwai garuruwa da yawa barkatai ga su nan. To shikenan muka nemi wannan gari na biyu, muna zuwa sai ya tsaya, aka ce a yi sallah. Ɗaya ce ba ta yin sallah ba, ita ce yare. Sauran suka fita suka yi sallah, mutane aka yi yo sayayya. Da ni kuka manta wannan abin da na siya ma fa ban ci ba.
Wannan cincin da ka saya da lemu.
Lemo ban ci ba. Saboda warin ciki na ya kumbura, saboda ina da ɗabi'ar yawan ciwon ciki a wannan lokutan. Ciki na ya kumbura saboda wannan zama da nake. In na fahimci dai tun dama, a yanzu na fahimci to tun dama kenan ina da basir kenan. Shi je ya siyo nama mai kyau, nama.
Shi direba.
Direba, ba wai irin nama na yanzu ba da muna suna. Ya siyo da yawansa, ya zo ya taho da shi, ya ƙaro wani lemon. Ya zo ya sa a gaban irin mota haka tsakiya, ya ɗau hanya, ya ce mu ci. To ni dai ina ci dai haka baya baya dai, kar ka manta kuma nama ne.
Kana son nama ai.
To ina je ci haka gani nan dai. Shikenan sai hira sai ta ɓalle da wannan mutumin saboda ai ba ma yi so da ganin na gaya mai irin ban san hanya ba, ya fahimci dai akwai kaman damuwa, sai muka fara hira.
Direba.
To shi kuma wayarsa ta faɗi a wannan lokacin, a ranar kenan ta ɓata za a ce. Bai da waya, irin ta faɗa ruwa ne, sai ya cire layukansa ya riƙe. To ya taho da wani saƙo da zai bayar a wani gari, farkon garin da za mu shiga kenan. To bai san ta ya za a iya bayar ba, ana haka sai ya ce da Allah ko za ka mun aron wayan nan sa layi in kirawo wani lamba zan ba da saƙo. Na ce kar ka damu, gashi na bashi. Sai ya ɗau lamba sai ya saka a wannan waya tawa. Sai ya kira wanda zai ba da wannan saƙo, ya ce ina shigowa dab da lokaci kaza, in Allah ya yarda zan shigo. Ya ce to Allah ya kawo ku lafiya, ya bani wayata. To a nan ne fa ni kuma ban ɓoye mai komai ba, sai na bashi labarin fa
Abin da ya faru, abin da ya kawo ka wannan gari.
Tun daga farkon tahowata da abin da zan je da kuma abin da ya faru. Ce subhanallahi, gaskiya da ka bani labari tun a farko to ba zan taho da kai ba.
Ya ce maka.
Ya ce min saboda inda za ka yi yana da haɗarin gaske sosai. Kuma gari wanda ya sani ga wanda ma kuma bai ma san gurin ba.
Kuma bayan gashi wanda kake za ka je gurin nashi ya ma ƙi ɗaga wayanka.
Ka ki kira shi bai ɗauka ba.
Kira tun ina gida ya ƙi ɗaga waya saboda ai ya san me yayi. Mun yi da shi za mu tafi, ya tafi ya bani.
Kai kuma baka san ko ina ba, ka ce sai ka je.
Sani ba, ban san hanyar ma, ban san ta barantana garin. Shikenan sai muka je mu muka ci gaba da shi, ya ce da ka ga tun da farko ba zan taho da kai ba, da na kai ka gidana in baka guri ka zauna, ni kuma zan yi ƙoƙarin neman maka abin yi. Da kaga ai Ɗa na kowa ne, ɗa yana da daraja, ba zai yiwu ka taho ka je rayuwa ka ta salwanta.
Ya ce maka. Shi direban yake gaya maka?
Direban yake gaya haka. Na ce to ai ka gani mun riga da mun taho. Ce to amma kenan mu je dai mu ci gaba da gwadawa. Shikenan muka je mu wannan gari muka shiga kusan la'asar haka. Muna shiga.
Tun ƙarfe nawa kuka tashi?
Tun da safe ka manta, tun 7 bata yi ba.
Tun 7 ba ta yi ba.
Bata yi ba.
Motar asuba dai wataƙila lodin farko.
Farko a muna zuwa akwai wata ta tashi again, ita ma gob ɗin ce. To mu ne kusan na biyu. To fa haka ai ta wannan tafiya amma har aka kai wannan lokacin. Kuma banda sallar wannan da aka tsaya a wannan garin ba a tsaya a ko ina ba. Saboda in na fahimta a da da yanzu duniyar kamar ta irin matsewa ne ma. Yanzu kana bin guri ga nan da nan kaji, amma a tafiya ake ta yi, amma ya daɗe ba a je guri ba.
Haka ne mana. To a ƙarshe ka ce kun je.
Sai muka je mu, ya tsaya ya karɓi lamba ya kira wannan mutumin ya ce zo ga saƙo ya kawo, ya bashi. Muka tsaya a wannan garin muka sassauke wasu mutum biyu. Kuma ba ana ake sauke ainihin fasinja ba sai an shiga Yawwa, ya ce to kaga ba a nan za mu sauke ku ba, sai mun tafi can ciki.
cikin garin.
Sai muka tafi, tafiyar daga nan ma da nisa. Muka je ya sauke, muna zuwa sai na ga kowa hayar taksi yake ɗauka. Ya ce to ka gani inda ka san gurin da zaka je taksi zaka ɗauka.
Ya ce maka.
Ya ce mu. Ce to kaga baka san ma ina zaka ba, ka san sunan gurin ba ma, shi kuma ya ki ɗaga wayanka. Muna nan again na wannan abokin mahaifin nawa da na ce maka ya dawo garin nan da nake son zuwa da zama.
Wannan gari na inda kuke kai Asibiti haka.
Muke zuwa asibiti. To na ce ma ya dawo nan da zama, to wanda ya bani kakamanta na ce ya bani lamban wayan shi. To amma ban taɓa kiransa ba, shi ma bai taɓa kira ba. To kwatsam a ranar muna zuwa wannan guri da za a sauke fasinja, kawai ke ga kiran wayarsa.
Ya kira ka.
Ya kirawo ni, wayan haɗa da mahaifina su gaisa kamar yadda ya faɗa dama. Na ce to ai baba ni ba na gurin dama, baba muke ce masa. Ya ce ai ni ba na gida, kana ina? Na ce ai kaga ina gari kaza. Ya ce gari kaza kuma? Kai kuma me kai ka gari kaza har haka? Ya ce kaji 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 abin da ya faru. Ya ce subhanallahi. To garin ya haka ta faru kuma suka bar ka ka taho? Na ce wallahi Allah ya yi hakan sai ya faru.
Baka gaya mai kai ne ka turje ka ce sai an yi haka ba.
Masa ba, kawai na ce Allah ya yi hakan. Shikenan muka zo, ya ce to yanzu ya za a yi kuma? Na ce to ni ma ban sani ba.
Kuma ka gaya mashi baka samu wanda ka je wajensa ba.
Na gaya masa komai, na gaya masa. Na ce ya ki ɗaga wayar, wayar tana shiga ya ki ɗagawa. Ya ce to yanzu kana so ka dawo gida ne ko kana so ka zo nan inda nake? Sai na ce Tun a'a ba nan ba ne.
Tunda a garin yake. Shi gaba yake?
Shi nan garin da muke asibitin muke zuwa asibitin.
A nan yake, kuma a garin yana can baya.
Shi kuma garin da muka je yana can gaba da nisa. Ya ce to za ka dawo nan ko kuma za ka dawo ka wuce ka tafi gida ne? Sai in ce mai a'a zan zo gurinka. Tunda ban same shi. Ya ce to kafin nan yana da ƙane a wannan garin da muka je. Yana irin saide-saiden kayan gwari haka. Ya ce to zan kirawo shi yanzu in sa direban nan ya haɗa ka da shi ya kawo ka gurinsa. Sai in ce ya neman maka gurin da zaka zauna, kuma har in sa shi ya neman maka abin da zaka na yi in dai kana son garin da zaka zauna. In ce mai to shikenan. Sai direban ne ya sauke kowa, ya ɗauko ni ya dawo da ni wannan farkon garin da muka shiga inda muka ba da saƙon nan. To a nan sai ce yanzu ba zai tafi ba, amma a nan ake yin lodin wannan garin da ake zuwa inda muke zuwa asibiti.
Inda za ku dawo.
To lokacin da muka je, Malam Ma'azu, rububin ma motoci ake yi, dan da an ajiye mota da gudu ake shiga saboda babu motar wannan garin. Sai ya ce shi yanzu ba zai yi lodi ba. Gaskiya ba zai iya bari na ba haka, bai san wani hali zan shiga ba. Shikenan sai ya ce to yanzu wanda za a haɗa ni da shi ɗin bari ya tabbatar confirm mun haɗu da wannan mutumin. Ya ce to shikenan. Sai wannan bawan Allah na da yake a wannan garin, abokin mahaifin nan nawa, sai kirawo ƙanan nan nashi ya ce kaji kaji ga wanan nan nake so ka zo ka nan guri kaza. Na faɗa mai gurin, shi direba kai ya gaya mai tunda ban san gurin ba. Akwai wani gidan mai ya kwatanta masa, ya ce ka zo nan ka same shi, ka ɗauke shi ka kai shi gidanka, ka ajiye shi, ka ba shi abin da zai yi. Ya amsa hakan zai yi. Aka ba shi lamban waya na.
Ya zo ya tabbatar da kafin nan direban ne ya ɗauke ni ya kai ni ya siya min ruwa, na yi sallah, ya siya min abinci a gin, kar ka manta ban da wannan naman da ya siya. Ni kuma wannan da na siyo fa tun a wannan garin ban faci ba mu amfani da shi ba. Shikenan muka yi, na yi sallah, na ci abinci, duk yana nan yana jira sai ya ga tabbatar wani hannu na faɗa. Suka yi waya da wannan direba, na bashi waya ta, suka yi waya. To da ya ɗauke ni na hau mashin, wannan abin da na siyo fa sai ya faɗi ma akan mashin ɗin nan.
Baka ci ba.
Ban ci ba, ciki na kumbura. Muka tafi, sai na ga an gangara da ni wani layi. An yi ruwa, guri ya yi kaca-kaca da shi. Tun da ya ɗauko ni a mashin ɗin na ya kawo ni wani shago, da ya zo ya ajiye ni a nan ya ce min bari yana zuwa, bari ya je ya dawo. To dawowar da bai fayi ba kenan, a nan na ci gaba da tsayuwa.